Sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban Najeriya ta ce za ta tabbatar ta yi adalci tare da jan kunnen mutane a kan munanan kalamai. Hukumar kula da aikin ɗan sanda a Najeriya ta amince da fara biyan sabbin jami'an 'yan sanda albashi. 'Yan bindiga da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun yi awon gaba da 'ya'ya da jikokin wani sarki bayan sun kutsa cikin fadarsa. An ci gaba da kai hare-hare birnin Sudan yayin da aka lalata asibitoci da bankuna. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV na yau Litinin 18 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan wato 5 shekara ta 2023 miladiya. Da fari kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran, da fatan mu na lafiya. Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa ta sha alwashin yin adalci a shari'ar. Kotun a zaman da ta fara a yau Litinin ta buƙaci lauyoyi da su guji yin kalamai na hargitsa mutane. Jagoran da zai jagoranci wato shugabanci shari'ar, mai shari'a Haruna Tsammani, ya gabatar da jawabi a zaman kotun na yau. Sannan ya buƙaci lauyoyi da su baiwa kotun haɗin kai domin kammala shari'ar cikin nasara a kan lokaci. Rahotanni sun ce an jibge jami'an tsaro a harabar kotun gabanin fara zaman na yau. Jam'iyyu da dama ne suka shigar da ƙorafinsu dangane da nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu a zaɓen da aka yi na ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki. A wani labarin kuma, kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa ta sanya ranakun 9 da 10 ga watan Mayu domin sauraron ƙorafin wasu jam'iyyu. Kotun ta ce ta sanya ranar Talata domin sauraron ƙorafin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APM. Sai dai an ɗage sauraron ƙorafin jam'iyyar LP wanda Peter Obi ya yi mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Kotun za ta saurari ƙorafin jam'iyyar LP a ranar Laraba. Haka kuma a ranar Laraba kotun za ta saurari ƙorafin jam'iyyar APP a ranar. Sai dai kotun ta yi watsi da ƙorafin jam'iyyar AA wadda ta shigar gabanta domin ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyun da suka shigar da ƙorafinsu kan zaɓen na ƙalubalantar zaɓen shugaban ƙasa tare da sukar nasarar wato zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun shigar domin ƙalubalantar nasararsa. Akalla mutane takwas ne suka mutu, ciki har da wata da ake shirin wato da take shirin amarcewa a jihar Zamfara. Mutanen sun mutu ne sakamakon kifewar wani kwale-kwale a Gusau, babban birnin jihar, yayin da suke tafiya don neman ruwan da za su sha. Lamarin ya faru a ranar Lahadi. Wani mai suna Halilu, mazaunin unguwar Bugaje a Gusau, ya bayyana cewa wato ruwan ana amfani da shi ne kaɗai wajen yin wanki. Ya ce wasu mutane na amfani da kwale-kwale wajen ƙetare ruwan zuwa waɗansu wurare da aka gina rijiya domin nemo ruwan da za su sha. Ya ƙara da cewa daga ciki akwai wata da ake dab da ɗaura mata aure wanda tuni aka kammala shirye-shiryen bikinta. Rahotanni sun ce wasu yankuna a Gusau na fama da ƙarancin ruwan sha wanda mutane ke tafiya mai nisa domin nemo yadda za su yi. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @matashiya. Ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ko bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace mu.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi Za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kula da aikin ɗan sanda a Najeriya PSC ta amince da fara biyan albashin ga sabbin jami'anta. Hukumar ta amince da biyan sabbin jami'an bayan shafe watanni 6 suna bakin aiki. Sabbin ma'aikatan da suka fara aiki bayan samun horo a makarantar horas da aikin ɗan sanda. Shugaban hukumar Dr. Solomon Arase shine ya shaida haka, wanda ya buƙaci sauran jami'an da su tabbatar sun cika sharuɗan samun albashi wanda gwamnati ta gindaya. Sanarwar wadda mai magana da yawun hukumar ake ciko a ne ya sanya wa hannu ranar Lahadi, ya ce hukumar ta amince da fara biyan albashin sabbin 'yan sanda 1,007. Hukumar ta ce ta dukufa domin ganin aikin ya kammala tare da gabatar da fara biyan sabbin jami'an. Akalla mutane tara aka yi garkuwa da su bayan wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun kutsa fadar Sarkin Kagarko. Maharan sun kai harin fadar Sarkin Kagarko a jihar Kaduna tare da yin awon gaba da 'ya'ya da jikoki tara da kuma wasu mutane uku mazauna garin. Wani mazaunin garin ya shaida cewar mutanen sun nufi fadar sarkin ne kai tsaye bayan sun kai harin. Daga cikin mutanen da aka sace har da ƙaramar matar sarkin, sai dai matar ta kuɓuta daga bisani ta koma gida. Haka kuma sun yi wa wani Audu wato Kwakulu rauni, wanda a halin yanzu yake asibiti tare da karɓar kulawar likitoci. Sai dai jami'an tsaro a jihar ba su ce komai a dangane da harin ba. An kai harin ne a daren Lahadin da ta gabata. Daga ƙasar Sudan kuwa, an ci gaba da kai hare-hare Khartoum, babban birnin ƙasar, yayin da aka kai hari wani asibiti da wasu bankuna. An kai hari bankuna da kuma asibiti tare da ci gaba da lalata wurare muhimmai a ƙasar. Dakarun RSF na ci gaba da kai hare-hare domin ganin sun ƙwace ikon ƙasar. Wani likita ya shaida wa BBC cewar wasu mutane sun kutsa asibiti ɗauke da makamai a cikin dare. Bangarori biyun da suke rikici tsakaninsu, wanda a baya suka yi kira da a tsagaita wuta domin samar da sulhu. A halin yanzu ɓangaren biyu na tattaunawar sulhu a birnin Jidda na ƙasar Saudiya. A halin da ake ciki, ɓangarorin biyu na ikirarin shirin su na karɓar sulhu domin tsagaita wuta. Tuni Najeriya ta ce ta kwaso ɗalibanta da suke karatu a ƙasar Sudan bayan da rikicin ya ci gaba da tsananta. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, Hajara Abdullahi, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.